Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 34. Ba ta yi mamaki ba ta ce, ta san aikin Mulaifa ne saboda jiya aljani Murufud Dawal ya zo ya sanar da ita, amma ko da ya shiga har ta samu nasarar ɗaukar sarƙar. A nan muka tsayar a kashi na 33, yanzu kuma za mu ɗora. Sun jima suna magana kafin Azara ta raka shi, yau har wajen motocinsa ta raka shi. Masu tsaron lafiyarsa suka ja yana ɗaga mata hannu. Kana ta dawo za ta shiga ɓangaren su. Sai ga Mulaifa, a'a Gimbiya Azara, matar Yarima mai jiran gado, fatan ke tashi cikin farin ciki. Cikin jarumta Azara ta yi wani murmushi kana ta ce lafiya lau sai alkhairi. Fatan ke ma haka, duk da na san jiya ba baccin kirki kika yi ba. Idan kika tashi cewa za ki yi sarauniya Azara matar sarki Azad kuma uwar 'ya'yansa. Sosai Mulaifa ta yi mamakin maganar da Azara ta faɗa mata, amma sai ta basar ta ce, ke yarinya ce har yanzu, amma ki jira abin da zai biyo baya idan har Azad ɗin zai samu lafiyar zama sarki. Tana gama faɗar haka ta juya ta wuce, dama abin da ya kawo ta kenan. Gaban Azara ya faɗi, anya matar nan ba cutar da Azad za ta yi ba. Cikin sauri ta koma ɗaki ta kira nambar Azad amma bai ɗaga ba. Ko da ta duba akan sofa gaba ɗaya wayoyinsa na aji, bai fita da ko ɗaya ba. Jikinta duk ya yi sanyi. Kicin ta shiga ta ɗora girki amma rabin hankalinta na wurin Azad. Fitowarta kicin ya yi daidai da shigowar wasu daga cikin masu tsaron lafiyarsa sun ɗauko shi tamkar gawa. Wata ƙara ta saki ta zube ƙasa sumammiya. Hibba ce ta fito ganin Azara kwance ba alamar numfashi a jikinta, da sauri ta shiga kicin ta ɗauko ruwa masu sanyi cikin firij ta zuba mata, kana ta yi ajiyar zuciya. Rungume Hibba ta yi ta fashe da kuka tana cewa shi kenan ta kashe shi, burinta ya cika. Cikin rashin fahimta Hibba ta ce wai Azara wa kike nufi? Ni fa ban gane ba. Cikin kuka ta ce Mulaifa ce ta yi min barazana ɗazu, ashe da gaske take yi. Ga Yarima can masu tsaron lafiyarsa sun shigo da shi, ko yana raye ko ya mutu ban sani ba. Razana Hibba ta tashi tare da kama hannun Azara suka shiga ɓangaren Azad ɗin. Yana kwance kan gado da shi da gawa babu bambanci. Bambancin su kaɗai. Komai bai iya yi, magana kawai ke iya fita, ita ma ba ta fita sosai. Hawaye ne ke zuba cikin idanunsa. Kuka Hibba ta fashe da shi saboda ko da bata shiga musulunci ba, to tabbas ba za ta iya warkar da Azad ba ga wannan sihirin da Mulaifa ta yi mai ba. Kallon Azara ta yi ta ce Azara akwai matsala fa. Babba, ta ina za mu ɓullo ma lamarin nan? Saboda yanzu auren ku sati 3 kenan, babu tabbacin ke samu ciki ko baki samu ba. Saboda in dai Azad bai yi saurin samun lafiya ba, to ba mu da wani ƙarfin gwiwa da za mu yunƙuri, da za mu tunkari duk wani mugun abu da Mulaifa ke shiryawa. Shiru Azara ta yi tana tunani, can ta ce babu abin da za mu yi yanzu ba ce mu dage da yin addu'a. Saboda addu'a ba ta bar komai ba. Ina so a samo min ruwan Zamzam da magarya da zuma mai saƙa, akwai abin da zan yi da ita. To shi kenan, zan fita da kaina saboda yanzu ba za mu yadda da kowa ba. Kana a kira min masu tsaron lafiyarsa, ina so in ji yadda abin ya kasance. To Azara ta ce, kana ta fita ta kira wasu daga ciki, nan suka shaida ma Hibba. Ya fito mota zai shiga kamfani, ya yanki jiki ya faɗi, shine suka dawo gida. Ta ce su tafi kana su kula da masu kai kawo. Kar a bar kowa ya shigo in dai ba Sarki Mahir ba, ko da kuwa Mulaifa ce, kar su bari ta shigo, idan kuma ta yi taurin kai su yi mata duka. Kana suka fita, aiko suka tsare ko ina har da kyamara suka saka ba tare da ko Hibba ta sani ba, saboda suna matuƙar ƙaunar Azad. Yana kyautata musu har gidaje ya raba musu da motar hawa, saboda kawai idan iyalansu sun tashi fita ba sai sun jira su ba, ga kuɗin da yake ba su ba sai ya jira albashi ba. Haka Hibba ta haɗu duk abin da Azara ta ce, kana ta kawo mata. Nan Azara ta shiga addu'a, Hibba ta kama mata Azad suka aje shi zaune, ya jingina da fulo, ta ba shi ruwa addu'a da ruwan Zamzam da magarya, ta shafe mai jikinsa, kana suka maida shi kwance. Mulaifa kuwa tana gidan sama ta hango lokacin da aka shigo da Azad kamar gawa. Cikin ɗoki ta koma bedroom ɗinta ta shirya sai wurin boka da rubuzu. Tana zuwa ya dakatar da ita, ya ce na san abin da ya kawo ki, amma an yanka ta tashi saboda wannan hatsabibiyar yarinyar tun ba a je ko ina ba ta fara mai addu'a, saboda haka ba zai ɗauki tsawon lokaci ba zai samu lafiya.